Alga ta malam, Zakariya.
To, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau muna godiya ga Allah, yau muna 12 ga yau Juma'a 12 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ke 20 watan Maris shekara 2024 ta miladiya. To, kafin mu fara tafsiri, mun ce kowace rana za mu yi tambaya game da fiƙihu a littafin Al'akhdari. Yau mun ce kan babi na taimama. A cike ke cewa wa man tayammama li faridatin, wanda ya taimama domin sallah ta farilla, jaza lahu an nawafil ba'daha, ya halatta ya yi sallolin nafila bayan wannan sallar farilla. Wa masil mushaf, ya halatta ya ɗauki cikakken Alkur'ani. Wa tawaf, ya halatta ya ɗawafi. Wa tilawa, haka ne ya halatta ya tilawa inna wa zalika, in yi niyyar yin haka. Wattasalat bis sala, kuma wannan abubuwan suka haɗu da sallah, kuma walam yakhruj al waqt, kuma lokacin sallah bai fita ba. To ya ce wajaza tayammumun nafila, in kai taimama dan sallar nafila ba farilla ba fa, to duk abin nan da aka faɗa kullu jaza kullu ma zikira, duka wayannan abubuwan da aka faɗa na ɗaukan Ƙur'ani da ɗawafi da kuma yin tilawa, amma ya kasance ya haɗu da sallar. To akwai wani abu wanda yake bai halatta ka yi, shine nake so ka gaya mu. An yi istisna'i. Ka gane tambayar? Ka gane tambayan? In mutum ya yi taimama domin sallan farilla, zai iya yin nafila tare da sallan nan ta cikin lokacin sallan, zai iya ɗaukan Kur'ani, zai iya yin tilawa, zai iya yin ɗawafin yana Makka da taimaman. To in yayi taimama domin sallan nafila, yayi taimama ba don farilla ba, wayannan abubuwa zai iya yi banda abu ɗaya. Me wannan abun da bai iya yi da taimama?
Salatul fard.
Salatul farida ba shi. Sallar farilla, in ka yi taimama don sallar nafila, wannan taimama ba za ta wadatar da kai ba kai farilla. Amma in ka yi taimama don sallar farilla, to za ta yi nafila, amma in lokacin sallar na nan, sannan kuma ta yi ittisali daga karewa ka yi. To Allah ya taimaka. Ya alhamdulillah.
Ba faɗo wurin gobe.
To a gobe kuma, gobe za mu shiga faslul haid, fasali na haila. Za a yi tambaya kan fasali na haila. Allah ya kai mu gobe.
Wannan wani bawan Allah ya ba da 10,000 ga wannan bawan Allah mara lafiya mai ciwon kansa, Allah ya taimaka musu. Sannan kuma mace wata baiwa Allah ta ba da Qur'ani domin a kai wa mutanen prison, Allah ya saka musu da alheri gaba ɗaya. Wani bawan Allah shi ma ya kawo Qur'anai guda biyu za a kai prison, Allah ya saka musu da alheri duka gaba ɗaya, kuma ya gafarta ma iyaye. To jiya mun tsaya a farkon Suratul Kahf, wanda Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wato godiya ta tabbata ga Allah, ko muna godewa Allah, ko su biyun, wanda yake ya saukar da littafin shi akan bawan shi, ya saukar da littafi akan bawan shi, kuma bai sama wannan littafi kwane-kwane ko lankwasa ko karkata ba. Sai yau Allah ya ce mana qayyiman, yani mustaqiman, halun thaniyatun mu'akkada. Bayan ya kasance bai da iwaj, bai da karkata, kuma ya sa shi qiyaman, miƙaƙƙe littafin nan. Domin me? Liyunzir yukhawwif bil kitabil kafirin, domin ya tsoratar da wannan littafi kafirai. Me zai tsoratar da su? Ba'san, yani azaba shadidan, azaba mai tsanani, min laduni, daga wurin shi, min qibalillah, daga wurin Allah. Wannan azaba daga wurin Allah take, azaba mai tsanani daga wurin Allah. Wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna salihat. Kuma daga cikin dalilin saukan mai da wannan littafi, domin ya yi wa mumunai wa'annan da suke aikin ƙwarai, ayyuka na ƙwarai, ya musu bushara. Wa huwa mawafaqa shar. Me aikin ƙwarai? Amalu salihat shine duk abin da ya dace da shari'a a magana aulan wa amalan a aikace wa niyyatan da niyya. Wato abubuwan nan guda uku, kamar yadda Abu Zaid Alƙairawani ya faɗa cikin Risala, ya ce wala yakmulu qawlul iman illa bil amal. Maganar imani ba ta cika sai da aiki. Mutum bai cewa ya yi la ilaha illallah kuma ba tare da aiki ba, sai haɗa da aiki. Wala qawlun wala amalun illa bi niyyatin. Haka nan magana da aiki kuma ba sa cika sai kuma da niyya ta dace, domin Allah ce innamal a'malu binniyat, ko kuma zo Allah ya ce haka. Yace wala qawlun wala amalun wala niyyatun illa bi muwafaqati sunnah. Haka nan magana da aiki da niyya su ma ba sa cika sai sun dace da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san an ruwaito muttafaqun alaihi, Aisha take cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani aiki a cikin al'amarin mu, wato addinin mu, wannan to fa an mayar mishi. Ashe kenan in kai magana na imani sai ya dace da aiki, aiki sai aikin da niyya da duka sun dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan aiki yake cika a karɓe shi. Allah ya karɓi aikin mu. Makithina fihi. To wannan abun da aka musu bushara da shi, inna lahum ajran hasana, anna lahum ajran hasana, cewa suna da wani ajari, suna da wani lada hasanan mai kyau. Makithina fi, wannan ladan kuma ita ce aljanna, suna masu dawwama a cikin shi abadan, har abada, wa huwal janna. Allah ya sa mu cikin aljanna gaba ɗaya. Wa yunzir.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
To an saukar da littafin nan kuma waliyunzira ataf ala dalili, wannan lamu ta'lil, waliyunzira ay min jumlatil kafirin, kuma yayi gargaɗi ga cikin jumla na kafirai, alladhina takhadhu, alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, wa'annan wanda suka ce Allah ya riƙe yaro. To ya zo ne dan ya sake gargaɗi ga masu cewa Allah ya zo da ya ɗauki yaro. Ma lahum bihi min ilm.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
To Allah ce ma lahum bihi, yani bi hadha alqawl, wannan magana da suke cewa ittakhadha Allahu walada, Allah ya riƙe wa yaro. Wannan magana ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani abu daga ilimi, babu wani ilimi tare da su. Wala li abaihim, haka nan ubanninsu ma ba su da wannan ilimi. Min qawlihim alqa'ilina lahu, masu faɗan wannan abu, masu faɗan cewa ko babanninsu ma ba su da shi. Kaburat azumat kalimatan, wannan magana ta girma, ta kharuju min afwahi, wadda take fitowa daga bakin su. Yani kalimatan aka ce tamyiz mufassir lil damir mubham, akwai wani damiri wanda yake ba a bayyane shi ba, shi ya mai da wannan kalima mansuba. Wal makhsus bizam, wanda aka kuma keɓe da zargi, al mahzuf, shi ma an cire shi. Ai maqalatuhum al mazkur, maganan nan tasu ta zama magana ce wadda yake ƙarya ne take fitowa daga bakin su. Yaquluna, ba wani abu suke faɗa ba, ma yaquluna fi dhalika, a cikin wannan abun, illa qawlan kadhiba, sai magana ta ƙarya. Ba su da ilimi, Allah bai ce ya saukar da ɗa ko ya riƙe ɗa ba. Kai ba su da ilimin ka, uwayensu ma ubanninsu ba su da wannan ilimin cewa Allah ya, kawai dai magana ce suka ƙirƙiro ta kansu. Shine Allah ya ce fala Allah.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
To Allah yake cewa manzo Allah fala'allaka bakhi'un, bakhi'un yani muhlik, shin zaka halaka kanka nafsaka ala atharihim, akan kufan bayan su, ba'dahum bayan su, ai ba'da tawallihim anka, bayan sun juya akan ka, wato in kai musu magana suka ƙi ji, kakka halaka kanka dan sun ki. In lam yu'minu bi hadha alhadith, in ba su imani da wannan labari ba, alquran, wato qur'ani. Kun ga qur'ani ma hadith ne, qur'ani hadith ne, za ku ga an rawaito shi, ruwayan hadisi aka yi. Qur'ani ruwayo yake da shi, amma ashara qira'at mutawatira, cikin da an ce 100 ne ma qira'at, 100 kuma aka cire 10, 10 aka cire bakwai, bakwai kuma Hafs da Wars su ne suka fi inganta a cikin duk sauran riwayat. Shi ma fulan an fulan an fulan. Saboda haka mai inkarin hadith to sai inkarin qur'ani, shi ma ruwaito shi fulan an fulan, amma sai dai shi mutawatir ne, babu shakka cikin cewa da gaske yake da qur'ani, ba ahad ba ne. In qur'ani ya zo ahad to ba a ɗaukan shi qur'ani, ba a ɗaukan shi qur'ani, sai dai ana iya amfani da shi ka hadith, kal ahadul ahadith, in ya ƙunshi wani ma'ana wanda yake tana da ta dace da sauran abu, ana iya amfani da shi. To in lam yu'minu bi hadha alhadith, in ba su imani da wannan alqur'ani ba, wannan labarin, asafan yani ghaizan, suna wato da hushi, wa huznan, da kuma kana mai hushi kuma kana mai bakin ciki, minka li hirsika ala imanihim, domin kwaɗayinka don su yi imani. Wa nusiba ala al-maf'ul lahu, an ce asafan maf'ulun lahu ne. Thumma ullila an yanzu za a ba da dalili ala anil bakha bi qawlihi ta'ala, Allah zai ba mu dalilin da yasa wato kada ka halaka kanka akan shi. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kwaɗayi ƙwarai da gaske cewa mutane su yadda da abin da ke faɗa, dan shi ya yi imani 100% abin da aka mai wahayi gaskiya ne daga Allah. To amma kuma in mutane ya zo ya kira su suka juya kansu daga wannan, sai abin ya dame shi. Shi ne aka ce kan wannan damuwar naka da mutanen nan in sun juya maka baya ya dame ka, ka halaka kanka. Kenan yawan damuwa yana halaka mutum. Cewa Allah bai niyan shirya da su ba ne, inda ya shirya da su da ai da sun ji. Saboda haka kai naka kawai ma'alar rasul ilal balagh, ka isar da manzanci. Haka mai wa'azi, ka faɗi iyakan gaskiya da zaka faɗa, amma kuma kad ya dame ka wayansu sun ji wayansu ba su ji ba, kada wanda bai ji bai dame ka. Inna ja'alna.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
To inna ja'alna ma 'ala al-ard, lalle mu mun saka duk abin da ke kan ƙasa, min al-hayawan wan nabat wa shajar wal anhar wa ghayriha, na dabbobi, ga tsiro, ga itace, ga koruma, Da dai wani abu, duk wanda abin da ke duniyan nan, zinatan, wato mun ajiye shi kawa ne, laha, ga wannan duniya, linabluwahum, domin mu jaraba su, linaktabiran nas, dan Allah ya jaraba mutane. Nazirina ila zalika, yana kal nazirina ila zalika ayyuhum, wato muna masu dubawa a cikin wannan jarabawan da muke, muna so mu ga ayyuhum ahsanu amalan, waye a cikin su yafi kyawawan ayyuka, bi muwafaqati ma arsalnaka bihi, mu ga waye fi dacewa da abin da muka aiko ka da shi, ilaihim, zuwa gare su, bin niyyati wal qawl wal amal, mu ga su waye ahsanu amalan ta hanyar niyyar shi. Allah na duba zukatanmu, da Allah na duba abin da muke faɗa, kuma Allah na duba ayyukanmu. Wato duk abin da Allah ya shimfiɗa a duniya na ƙawa, duk abin da ka gani ya shimfiɗa shi na ƙawa, don me? Don ya jaraba mutane. Shin cikin mutanen nan waye zai bi abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waye ya fi kyawo a niyyar shi, a aikin shi, da kuma maganar da yake yi? Kun ga kenan ana son kullum mutum ya ƙoƙari ya mai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abun koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Duk mai kwaɗayin ranar tashin kiyama kuma na kwaɗayin Ubangiji, ya mai da wannan bawan Allah nan da Allah ya aiko ya saukar mishi wannan littafi, ya mai da shi shine abun koyi. To in yi haka ya zama rayuwar shi kullum tana ƙoƙarin bin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ciki aka ce fattaqullaha mastata'tum, ku yi abin da za ku yi, dan ba za ka iya kamo darajar shi ba, amma cikin abin da yayi ka kamo, ka yi iyakan kwatanta abin da yayi. Babu maganan ka ƙirƙiro wani abu a cikin addini. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an hana shi ƙirƙiro wani abu, walau taqawwala alaina ba'da alaqawil akhadna minhu bil yamin. Ko shi an hana shi, sai dai abin da aka mai wahayi ya aiki da shi. To balle kai ka ƙirƙiro wani abu ka zo ka ɗora mutane. Sannan kuma wani lokaci abin da mutane ke ƙirƙirowa na bid'a, shi bid'an kanshi bai kafirta su. Shi bid'an kanshi wani abu na bid'an bai kafirta su. Amma akwai bid'a mukaffira mai kafirta mutane, akwai ta. To ko da mutum na yin bid'ar da ba ta kafirta mutane, har yanzu bai tsira ba, yana da wata babban musiba. Babban musiba shi shine wargaje al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi ya ce wannan al'umma ta ba za ta taɓa yadda ba, la tajtami'u ummati ala dalala. Al'umman nan ba za ta taɓa dunkulewa ba ta haɗu akan ƙarya ta tafi akan shi. Ma'ana shi, in ka shigo da ƙarya cikin al'umman Muhammad za ka wargaje ta. Duk wanda ya wargaje wannan al'umma ya shigo da wani abu ne ba ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya zo daga manzon Allah aka tabbatar da shi, malamai suka tantance shi ba ƙarya ba, to ba mai ƙyamar shi, ba mai ƙyamar shi, in dai musulmi ne. Ashe ita sunna ba a ƙyamata. Me ake ƙyama? Bidi'a ake ƙyama. Ita ce ke raba mutane. In ta zo sai ta wargaje mutane. To zai yi bid'ar da ka zo da ita ba mukaffira ba ce, ba ta kafirta kai kanka a zatinka, ba ta kafirta ka, domin in an duba ta a mizanin shari'a ba ta kai ga kafirci ba. Zai yi, amma akwai wata ta kai ga kafirci. Wanda ya ce babin wahayi buɗe yake, wannan bid'a ce mukaffira. Wanda ya ce Annabi ba shine khatamin nabiyyin ba, wannan bid'a ce mukaffira. Wanda ya yarda a duka mu a yinka ma mutane sujada, wannan bid'a ce mukaffira. Irin wayannan abubuwa, wanda ke yanka ga aljannu da bori da wayannan bid'a mukaffira, wanda ke sihiri bid'a mukaffira, ko da ke wayannan ma mukaffirat ne ba bid'a ba ne tunda an san su. Amma wanda ke wayansu bid'o'i wanda yake ba su kai kafirci ba, matsalar shi shi kuma nan wargaje al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi. Su din ne ranar tashin kiyama bayan sun tsallake sirat, sun shigo aljanna za a sha, sun shigo ƙofar za a sha ruwa in ruwan Kautsar, wanda in mutum ya sha ba a sake kishi, sai dai ka dinga shan irin su abin nan mai yake da suna asir, abubuwa dai haka na shaye-shaye na jin daɗi kawai, ba na yunwa ba da kishi, ba yunwa ba kishi. Sun zo za a sha da su, sai mala'iku su Cire su daga cikin mutane. Annabi yana cewa a basu, a basu, ta ce ma tadri ma ahdathu ba'daka, ba san abun da suka kirkiro bayan ka ba, baka san abun da bid'ar da suka shigo bayan da ka. Bid'a fa kawai za ta halaka su, bid'a. Saboda haka yana magana, shi sa Malik ba abin da ke tada hankalin Malik bin Anas shine mazhab asahhul mazahib, duk cikin mazhabobi da shaidan malamai duka na kowane ɓangare sun yadda sun sallama mishi. Imam ahli, Imam Darul Hijra, ba abin da ke tada hankali shi kamar bid'a, domin ya san awaƙin ɗin bid'a. Kamar kana da kun ga yadda nono yake fari lafiya loko sa'igul lisharibin, haka addini Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna farin nono. Kai yanzu zaka zo ka yadda a dan diga fitsari cikin nonon nan, ko a ɗauko ɗan ɓangaren bayan gida a sa cikin nonon nan, zaka so? Kai ko majina zaka so a samu nonon nan? Ya kake son shi? Zallar shi ko? To haka Malik ya aiki. Sai daga wasu malamai suka ce a ba kuma ai ɗan ƙaramin ɗigon fitsari ne, ba komai mu sha haka nan. Lokacin ilimi ya ja baya. A ce wani ya shiga a ba komai da mu sha haka nan. La, Allah ya taimake mu mu sha nono safi, al-islam al-khalis wa sunna al-khalisa, mu tsaya kanta. To saboda haka duk abin da ke kan ƙasan nan duka zina ne, kuma zina ce Allah ya jaraba mu. Kuma ba san wani abu, Allah yana jaraba mutane. Allah ka samu ci jarabawa ka a duniyar nan, wallahi jarabawa. Ya ayyuhal ladhina amanu lanabluwannakum bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi. Tanaluhu aydikum wa rimahukum. Ka shiga ihramin ka, Allah an ce haramun ne kai farauta. Sai lokacin nan da aka ce haramun ne kai farauta, cap sai ka ga barewa kusa kusa da kai, kaman ka kama ta. Allah na yi ne don ya jaraba ka. Allah ya baka kujera ka zauna, ko minista ko head of state ko governor ko wani abu, kana ganin kuɗi ga treasury nan daidai, kawai ka ce kawo kuɗin. Wani aka bani labari, abun dariya ne, wayansu gwamnoni ne ke meeting, amma ba na yanzu ba fa, na da kawai ya gwamnoni suka yi meeting, sai wani gwamna yana zaune, sai aka kawo ma gwamnan kusa da shi jika ka cike da kuɗi, irin mutanen nan nashi cike da kuɗi. Sai ya tambaye shi wannan fa, sai ce ya yi side ne suka karɓo. Sai shi ma kira ma'aikatan shi ya ce, "You people are cheating me. Ku wayannan ma'aikatan nan kuna cuta na fa. Ni na ce muku kawo kuɗi, sai ku ce wai ni section kaza, subsection kaza babu. Kun ga yadda ake yi, ɗebowa kawai za ku kawo mu." Ashahid, Allah zai sa ka kan kujera ya tulla kuɗi, kana tsammani Allah na son ka ne? La, Allah na jarba ka ne. Allah zai iya sa wani yanayi ka keɓanta da mace kuma tana kiran ka zuwa alfasha, kuma kana ganin kamar ba mai ganin ka, to Allah na ganin ka. Allah na jaraba ka ne. Kana ofis masalan, secretary ka ga ta nan, sai da kai da ita, Allah na jaraba ka ne. Rayuwa gashi nan, Allah zai kawo maka haram kusa kusa, tanaluhu aydikum wa rimahukum, gashi nan zaka iya kamawa. Allah na so ya ga wake tsoron shi bil ghaibi, baya ganin Allah ma yana tsoron Allah. Allah ya tabbatar da mu kuma ya samu na tsoron shi a zuciya. To.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
To wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan. To kusan duk wannan kayan da ke kawa na duniya, inna lace, Allah ce lalle mu masu sakawa ne, ma 'alaiha, duk abin da ke kanta, sa'idan futatan, za mu yi raga-raga da shi, juzuran ya bisan kuma ya buce, la yanbut, ba ta iya tsiro, bai iya fitowa. Kun ga ba wani abu ba ne. Yanzu ana iya ganin duniyar Mars, duniyar Mars, Murikh. An je an kai kumbu, ya je sun ya saukar da mota tana ɗaukan hoto, ga rafunan ta, ga komai, ƙasa ce mai girma, Amma babu ruwa, ga ta nan juzuran, babu komai sai yashi, ba abun da zai tsiro a cikinta. Amma ana cewa kamar da suke ganin alamu kamar ƙoramai da kamar alamu akwai ta rayuwa a ƙasan nan kamar, amma jin da Allah mai da ita fako, to wallahi Allah ya ce wannan duniya zai mai da ita yadda ya mai da mas. Inna wa inna ja'iluna ma alaiha sa'idan juzra jurza. Kullum Allah baka misali sai ya nuna maka kaga na gaske dan kakai shakka. Wato zai zo kowa ya mutu, komai a halaka shi. Ashe kenan wa'annan abubuwan da Allah ya sa na duniya, na itacenta, na dabbobinta, na kayan ƙawanta, na wannan duka ya sa su ne jarabawa gare mu. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, jarabawa ce. Kuma ya ce ƙarshenta kuma zai zo ya lalata su, ya halaka su gaba ɗaya, futat, ya sa su jurzan ya bisan, su bushe, layan ƙasan nan ba wani abu da zai fito da ita. Ai linabluwahum, dan mu wato jaraba su, ayyuhum ahsanu amalan, wa fi aiki na ƙwarai, fi ittiba'i ma amarnahum, na bin abin da muka umarni da shi bihi, wa tarki ma nahaynahum anhu, da barin abin da kuma muka hana su gare shi. Walam yaktar bi zukhrafil ard, kuma bai zama ya rudu da kawar duniya ba, alladhi yanqati, wanda yake mai tsinkewa ne, wa yatrukuha ya bisatan, Allah kuma zai yanke duk abin da yake na kawa na duniyan nan, ya mai da isa ya bisa ga ta nan busassha. Wani idu ma alaiha min az-zinati turaban, kuma duk abin da ke kan duniyan nan na kawa zai mai da shi turbaya, mustawiyan, wadda ke ga ta nan an daidaita ta bil ard, ƙasa, ka sa'idin amlas, kaman dai gashi nan fako ne amlas wanda yake yana da sulbi, la nabata fihi, babu wani abu da tsiro a cikin shi. Fala yaktarna ashabul amwal, saboda haka mutane masu dukiya kada su rudu da dukiyarsu, bil amwal, an imtithali amrina wa ijtinabi nahyina, daga su bi umarninmu kuma su nisanci abin da muka hana. Wal amwal la tujdi shay'an duna taqwa, dukiya fa ba ta amfanar da mutum wani abu in wanda ke ba taqwa a cikinta. Amma in mutum na da dukiya kuma Allah ya bashi taqwa, kuma yana halaka dukiyar nan a inda Allah ya yarda da shi, to babu kuma mai babbar sa'a kamar shi. Shi yasa sahabbai suka ce zahaba ahlud duthur bil ujur, masu kuɗi sun wuce, sun tafi, sun tafi da lada. Kun ga yanzu irin yanayin da muke ciki na yunwa, mai sayan abinci yana bayarwa, yana ciyar da mutane, kaga ladar shi Allah ta fi sauran wasu ayyuka, domin Allah ya ce falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Ciyarwa, aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, ciyarwa a yinin da yake ana tsanani, ana yunwa, ka ciyar, ladan shi daban, Aqaba ce, tudu ne, tudun lada, tudun lada. Kuma la shakka, ɗazu ana muna wa'azi nan, la shakka ta fi ka je ka yi hajjin nafila, ta fi ka je ka yi umran nafila, ta fi. Ibn Mubarak yana da cikin tabi'ai, alimu zahid, daga Nisabur, daga can Afghanistan ke yin ayari in zai je haji, arziki gare shi, malami kuma. In yi wannan shekara haji, wata shekara je jihadi, haji jihadi, haka yake yi. Wata rana ya ɗauko ayarin shi cike da dukiya, yana wucewa, da suka wuce wani ƙauye, suna wuce wata zibala, wato inda ake jefa kayayyakin datti, sai akwai wani tsuntsun mushe a wurin, sai ga wata yarinya ta fito ta ɗauki mushen nan, sai ce a tsaya. Aka tsaya, a ji a tambayi ahwalinsu, ya aka yi? Suka ce ai su mushe ya halatta a gare su. Me yasa? Babansu ya mutu, ga bashi a kan shi, masu bashi sun matsa musu, ba yadda za su biya, ga wahala dai.
Sai ce ayari ya dawo, ayari ya dawo, su sauke, su girke wannan dukiya, kayan nan da za su zo Makka da ita a wa'annan mutanen, a gidan wannan matan nan da 'ya'yanta. Su za su koma gida domin ciyar da bawan Allah ya fi musu hajjin nafila.
Allahu akbar.
A koma, ya yi niyya ya ɗauko. Saboda haka yau in ka sayi tikitin umra, ka zama irin Ibn Mubarak, ka je ka sayar da shi, ka dawo ka ciyar da mutane. Ba ma wanda zai saya ba fa, wanda ma ya sayan. Amma wa zai iya haka? Sai mai tsoron Allah. Umran nan an yi ta so ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi hudu, an yi biyar, an yi shida, an yi, an yi, an yi, an yi, an yi, an yi. Kowace shekara sai ka je. Ɗan Fodiyo ko umra da haji bai taɓa zuwa ba, amma yau ko kiran sallah muka yana da lada, don ya tsaya jihadi. Akwai malamai da yawa ko hajji ba su je ba don talauci, amma suna da lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin Madina da Makka kamar Sokoto zuwa Kaduna, ko a ƙasa mutum zai je. Hajjin shi so nawa? Ɗaya tak. Umra uku, wurin mu uku, wani suna cewa hudu, amma mu uku ne. Umra uku, hajji nawa? To ya fita a yi jihadi, gazawatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 27. Kun fahimta? To yau in ba gazuwa irin wancan, akwai wani abu, wa fi sabilillahi wa fi riqab, inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha, zuwa ƙarshe ko akwai wa fi sabilillahi. Wallahi ilimi, ba jihadi da ya kai ilimi a wannan zamani. Ina gaya muku, in ka tsaya kana karatu, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kana karatu da sunan Allah, ko physics kake karantawa, ko biochemistry kake yi, ko architecture kake yi, ko me kake karantawa, in kana yin shi da sunan Allah, kai mujahid fi sabilillahi. Wa innal mala'ikata latad'a ajnihataha li talibil ilm. Mala'iku suna nan ma suna muku istighfari. Wal hitan fil bahr, kifi ana nan cikin abun nan, kana neman ilimi, yana cewa Allahumma arham, Allahumma ghafir li fulan. Duk abin da kake koyo, inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan wa ma fawqa. Allah bai jin kunyan ya bada misali ɗan sauro ko abin da fi sauro. Duk abubuwan da ka gani, ƙwaro ne ka gani, komai ka gani, Allah na buga misali ne da shi, kuma akwai ilimi tattare da shi. Saboda haka mu tsaya don Allah mu ilmantar da wannan al'umma, wannan almajirai, a yi musu makarantu, a taimaki malamansu, a yi musu program. Ko da na ji gwamnati, federal government ta yi hukumar taimakon almajirai. Allah ya ba su ikon aiwatar da abin da ya kamata a yi. To, thumma daraba masalan, am hasibtum, am hasibta.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
To, thumma daraba masalan, yanzu Allah zai buga wani misali ala ma taqaddama, akan abin da ya gabata, bi qissati ashabil kahf, da labarin ma'abota ko ma'abotan kogo. Wa qala Allah ta'ala: am hasibta, shin, ai bal azananta, shin kana zato, anna ashabal kahfi, cewa wa'annan ma'abotan wannan kogo, al-ghar fil jabal. Wannan alif lam ba li ahdi dhikr bane, dan ba a faɗi kogo ba, kafi ba faɗa ba, ba ahdi dhikr bane. Wato me ka ce al-ghar, wato wani kogo ne fil jabal. War raqim, shi ma mu'arraf, ar-raqim Allah, wato alluna, maktub fihi, wanda aka rubuta a cikin sa, asma'uhum wa ansabuhum, da allunan, da allo wanda aka rubuta sunayensu da kuma nasabinsu, wani wane dan wane dan kabila kaza, wani wane dan su, inda aka rubuta su. Wa qad su'ila sallallahu alaihi wasallam qissatuhum, an ko tambayi Annabi ne game da kissarsu. Kanu fi qissatihim, sun kasance a kissarsu, min jumlati ayatina ajaba, suna daga cikin ayoyin, wato Allah, ayoyin mu abun na ban mamaki. Wato khabar kana wa ma qablahu hal, ai kanu ajaban, sun kasance abun mamaki, duna baqil aya fi bayani i'tinani na wannan, suna kamar sauran ayoyi ne game da bayanin Kulan Allah da yake bi salihina almutamassikina bi awamirina, salihai masu riƙe riko da abin da Allah ya umurnin Allah. Wa kanat qissatuhum, kuma qissatu ba'da ba'thati Isa bin alaihi salam, qissatu ne ta zo bayan bayyanan Isa alaihi salam. Almahalaha nan Allah na ba mu dan ishara ne, lam yana ba mu ishara ne da ita. Thumma shar'a fi tafsiliha, sannan kuma daga baya ayoyi za su zo su ci gaba da bayani ba'da zikirha mujmalatan litta'jib, bayan ya ambace ta a dunkule domin a yi mamaki. Wato kissan Ashabul Kahf, shin kana tsammani mutanen su sun kasance daga ayoyin mu'ajaba? Wayannan Ashabul Kahf ɗin nan sun zo ne bayan bayyanan Isa alaihi salam, kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala udhkur.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
To idh awal fitya, idh awal fityatu ila al-kahfi, wannan ka ambata lokacin da wayannan yara samari suka keɓe zuwa cikin wannan kogo. Jam'u fata, fitya jam'u fata, wa huwa shab, shine yaro alkamil wanda yake ya kammala. Khaifina ala imani, wanda suna tsoro game da imanin su, min qaumihim al-kuffar, mutanen su kafirai ne, amma su suka yi imani da Allah, suna tsoro, sai suka ce to ina za mu samu wuri mu laɓe mu gudu daga mutanenmu. Faƙalu, sai suka ce rabbana atina min ladunka, ya Ubangijinmu ka ba mu daga wurinka, min qibalika rahmatan, ka ba mu wato rahma, wa hayyi wa aslih, kuma ka gyara mana, ka shirya mana, lana zuwa gare mu, min amrina, daga al'amarin mu, rashada, wato abun shirya, hidayatin, shiryarwa. Fastajabna du'ahum, sai Allah ya ansa musu addu'an su. Wayannan yara ne suna da imani, amma mutanen su gaba ɗaya kafirai ne, da sarki da mutane kafirai, amma su suna da imani. Shine suka roƙi Allah, qalu, suka ce
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
To kafin mu je can da ya tukunna, wato roƙon Allah suka yi. Me suka roƙi Allah? Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ya Ubangijinmu, ka ba mu daga wurinka rahma, kuma ka shirya muna mu al'amarinmu rashadan. Wato Allah suka koma wa suka roƙi Allah ya shiryar da su, kuma ya hayya musu, ya gyara musu al'amarinsu wanda yake akwai shirya a cikin shi. Domin mutane su sun kafirta, kuma suna so su mai da su tilas a kafirci, sai suka ce bari mu gudu, ga ko wani kogo can, suka shige wannan kogo. Nan fitiyatun, matasa, haka ake son matasa. In sun yi imani, in sun yi imani kuma al'ummar su gaba ɗaya ta kafirta ko ta karkata zuwa ɓata, kuma ba su iya gyara su, sai su yi hijira. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Duk wanda ya gudu ya fita dan Allah zai samu duniyan nan gata na wurin laɓewa, kuma zai samu yalwa duniya. Kakka ce za ka tsaya cikin kunci, amma in za ka iya tsayawa ka daure ka yi wa'azi, wa'azin shi ma bil husna, ka shiryar da mutanen ka, wannan ya fi lada. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man khalata an-nas wa sabara azahum khairun, ya fi alheri akan wanda ya itizali. Ka yi hankuri da yadda mutanenka suke da zagi da menene, ka yi ta wa'azi, ka yi ta wa'azi, kuma wa'azin da girmamawa. Ba ka zo ka hau mimbari ka ce ya duk mutanen garin nan kaza, irin wannan wa'azin na cin fuska. A'a, wa'azi aka cewa, shiryarwa aka cewa, ba tozartarwa ba. Ka san akwai tozartarwa, akwai shiryarwa. Yawanci malamai har yan TikTok, malaman TikTok, abin da suke tozartarwa suke, ba shiryarwa ba. A so a zazzagi mutum, a kyakkece mutuncin shi da suke tsammani ba sun wani abu ba. In mutum ya fi ka daraja, Sai ka zo kana ɓata shi don ka ɓata darajar shi, kai darajar ka kake kecewa kake ɓatawa. Domin mutane sun san shi mutumin kirki ne, sun ce, "Ah, da mutumin nan muna ganin shi mutumin kirki, ashe mutumin banza ne." Ko ba haka ba?
Haka yake, haka yake wallahi.
Saboda haka ka yinka irshad, ka yinka wa'azi bil husna da kirki, ka jawo mutane zuwa ga alheri maimakon ɓata kanka da ba. To haka aka son fitiya. In ba ku iya yi, to ku yi itizal, ku bar al'umma ku, ku je wani wuri. Wallahi za ku samu inda za ku samu yalwa. To amma me? Ƙarshen zamani, ƙarshen zamani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu samari ahdathul asnan, masu ƙananan shekaru, matasa. Kuma Annabi ya ce in kun ga sallar da za su dinga yi a zamanin nan, ku sahabai za ku rena sallar ku. Ga sallah. In kun ga azumin su za ku rena azumin ku. Yaqra'una alquran wa la yujawizu taraqiyahum. Ga karatu tilawa, amma duk tilawan nan ba ta wuce makogoron, iyakanta makogoro. Kuma sai kai mu'amala da su zaka gane tilawa a nan take, a makogoro kawai take. Yamruquna min al-islam kama yamruqu al-sahmu min ar-ramiya. Wani wuri kuma yaqtuluna ahla al-islam wa yad'una ahla al-awthan. Ba abin da ke musu daɗi kamar suna kashe musulmi, kashe musulmi. Ji abin da muka faru na Boko Haram, misalin su ne. Su fito daga magana, in ka ji maganan su, mene ma ake cewa something Ahlus sunna wal jama'a wa da'awa ko? In dai magana aqida ne, ba inda zaka kama su. Duk wani abu na bid'a in ka dai ba kana leba ka ce ka lafta musu, babu shi. Amma me suke? Yaqtuluna ahlul islam. Ko ba su kashe musulmi? Suna kashe musulmi. Shine alamunsu, kisa. Saboda haka man hamala alaina silah falaysa minna. Duk wanda ya ɗauki makami akan al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai tashi fi zumratin nabi ba. Domin ya za a yi kana kashe al'umman Muhammad da ke so yi alfahari da ita? Ya ce zawwiju alwadudul wadud fa inni mukathilun bikum al'umma yawm al-qiyama. Ku yi ta auren mata masu soyayya, masu yawan haihuwa, domin ranar tashin kiyama in ga zuriya ta, masha Allah, mabiyana masu yawa. Ana son yawa. To kai ka zo kana kashe al'umman nan da makami. Shi yasa in musulmi suka rarrabu, to ba makami tsakaninsu. Inna ma amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Al'amarin su na wurin Allah, shi zai je gaya musu cewa gashin nan kuka kashe. Amma kaifa sai dai ka musu wa'azi. Amma ka ɗauki makami ka ce za ka kashe al'umma wai don tana kaza ko ba ta kaza, la, ba naka ba ne. Shi yasa jihadin munafiki da harshe ake yi. Wa qulu lahum fi anfusihim qawlan baligha. Ku gaya musu magana, kakkausan magana, eh, amma kakku yaƙe su da kakku sa kakku ya dubin faɗa. Shi yasa kullum muke ƙoƙari duk wani rikici tsakanin musulmi ke ko a ajiye makami, a ajiye, a shiga a raba, a shiga a raba. In dai musulmi ne, in dai mutum na cewa la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, baka da iko ka ɗauki makami kan shi. Abinda zai kashe shi kawai shi qada'il qadi, hukuncin alƙali. Shi kuma alƙali yana duba dalilai wa hujja. Wane yana da aure ya yi zina, to wanda ke da aure ya zina muhsan ana kashe shi da jifa. To amma ina shaidunku? Kuma guda huɗu, kuma su gani kaman taɓarya cikin me turmi. To in babu kuma ku zo a muku bulala na ƙazafi. Eh, ko ga mutum biyu sun ga mutum ya yi kisa, a mishi haddi. Ko mutum ya ridda a daula ta musulunci. Ina ƙara ƙayyada muku, ridda a daula ta musulunci.
Amma musulmin da ke cikin kafirai ridda, to ai wannan daman daula kafira ce, waye zai mai haddi tunda babu imam? Su kaɗai ne za a kashe. Amma yanzu wai zo mu yi shiru mu bar mutane suna kashe kansu, kuma kowane ɓangare kaje sai ka ji nashi kuka. Kowane ɓangare kaje za ka ji kuka. Mu muna nan cikin gari muna zagi mutane daji kaza kaza, kashe su, kashe su, kashe su, su kuma suna can suna zagin mu, kashe mu, kashe su, kashe su, kashe su. Haka ne fa abun yake. Ni na gani ne, ganau ne ba me ba jiyo ba. Yaƙi muke yi. Kwanan nan ma na ji babba cikin muna zuwa ce, a wannan yaƙi ne, this is a war. Sai yanzu bayan an kashe mutane kuke gane today this is a war. Yaƙi ne. To me maganin yaƙi? Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasad atfa'a Allah. Sai mu roki Allah ya hure wutar wannan yaƙi. To ta yaya kuma Allah yake yana yi da bayan shi ne salihai? Mu tsaya, wallahi mu tsaya tsaya daka, za a iya barin yaƙin nan, domin mun je can mun ji me yake samun damun ku kuke wannan ta'asa, kuke wannan barna cikin ƙasa, me yake damun ku? Su ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Kafin su ce ni na sani, kafin su faɗa ni na sani, sannan san ba ƙarya suke yi ba. Kuma kowa cikin kunne ya sani, kowa ya sani. Yanzu makiyayi ya shigo gari yana da galihu. Wani wuri ma ya kai shanun shi, ya kai shanu, ya kai su a sayar kasuwa, ya zama musiba. A kama shi ya zama musiba, sai an gama da shanun shi kakaf, sannan kuma ka san wani abu da su. Muna ganin kamar kansu haɗe yake, la, yanda suke cutar juna da hasada da juna. Wannan yana da garke, garken shi 1000, sai an mai kulle-kulle a lalata mai shanu tsakaninsu ma fa. Wato halin jahiliya suke ciki. To shin wa ya taimaka a cikinmu? Gwamnati ne ko malamai ne ko wata ƙungiya? Wa ya taimaka ya cire su daga jahilci zuwa ilimi? Waye ya yi? Babu. Sai da istisna'i kaɗai da za a yi, Professor Aminu wa Jibril Aminu, lokacin Babangida, shi ma Janar Babangida, sun yi nomadic education, sun ba da kuɗi. To amma kusan matsalar Najeriya ba idea ɗin ba, execution. Da an ci gaba tun lokacin nan, an dinga tura kuɗi makarantu, ayyuka, to wallahi da ba haka ba. Kuma ba ku san wani abu ba, wallahi yaran nan fa basira gare su fa, basira, kwakwalwarsu ɗin nan gata na fes. Yanzu ma da ake yin open university, yaro na kiwon shanu a cikin daji zai iya karatu university, zai iya. Ba ku ga basira su ba yanzu da suka su yaƙi suke yi, sun ga zai iya sarrafa maka mobile, ka gane? Kuma wani wayonsu in suna neman ransom sai su kai mutum nan a ce a kai kuɗi can. Irin ba wai wawaye ba ne wai za su zo inda za a karɓi kuɗi ba. Security mu ma ya suka kare da su wurin intelligence. Wannan al'ummar ce muke so wai a dirkake ta, a halaka ta, ko a tsamo ta daga wannan bala'in, a shiryo da ita, a dawo da ita. Wane ne ya kamata a yi? To za a iya tsamo ta sai an tsaya an kashe kuɗi. To wannan kashe kuɗin ne ba sa so. Kullum in na ce ku tsaya a yi amnesty, sai 'yan kudu su ce ba da kuɗin mu ba. A'a, ba da kuɗin ku ba, a ci gaba da yaƙin. Ko wani sai ya ce a'a, to wai kai baka tausayin wa'anda suke kashewa, wa'anda suke, a'a, wa'anda suke kashewa suna da ni, suna da gwamna, suna da president, suna da soja, suna da 'yan sanda. Akwai FEMA. Me ake cewa FEMA? Federal me Emergency Management Agency. Suna da kaya wanda ake cutan su fa. Wancan in an cuce su kuma ana cutan su, a jefa petrol bomb, a jefa wannan, a jefa wannan, a jefa wannan, 'ya'yansu da matansu da yaransu. A nan kusa da NYSC camp aka ƙona musu ruga, Mata biyu, na fito sallan Juma'a, suka zo suka same ni. Na ce aje, na sa shi a Facebook. Suka same ni suka ce, "Me faru?" Suka ce wallahi a daji suka kwana, a daji suka kwana. Na ce mu je. Muka je, na ga an ƙona rugarsu, an ƙona, amma bata ƙone duka ba. Amma ga sunan yara, ƙananan yara, wallahi a firgice sun kwana daji. Na je na ga inda suke shan ruwa, daga ruwan taɓo suke sha. Bayan Allah, suna wurin nan shekara 40. Wannan titin nan da Babangida ya yi daga Abuja zuwa, a gabansu aka yi titin. Wai an zo an kore su, an ƙona rugarsu, wai su tashi daga nan. Wai me yasa? Wai ga NYSC camp kusa. Da ma ina fitowa sai shugaban NYSC din ya zo, na zo na ce, "Kai, su ba 'yan Najeriya ba ne?" Wai a ne NYSC. Na ce, "A to su ba 'yan Najeriya ba ne? Su ba 'yan Najeriya ba ne?" Sai an raba yaƙin nan. Shine yaƙi ne a Zamfara, yaƙi ne a Katsina, yaƙi ne a Niger, yaƙi ne. Kuma mai maganin yaƙi? Mutane su shiga su yi mai wayin ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu. Wayin nace wannan kuma sai ya ce a'a, mu ne mumunan, wai su ba mumunai ba ne. To su me suke yi? Ba sata ba? Ko ba sata ba? In sun sace mutum, me suke nema wurin shi? Barayi ne. To mu namu ɓangaren masu jibinta al'amarin mu su ba barayi ba ne? To in har mun zama mumunai, in mun zama mumunai, to su ma sun zama me? Mumunai. So wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Sulhu muke so, sulhu. Kuma sulhun nan yana yiwuwa, sai dai kawai ba a so ba ne dan kiyayya, kiyayyan kabilanci da kiyayyan addini, da kuma a ga yankin da yake samu, yankin mu ne yankin noma, a hana su noma, a mai da su almajirai, a gashi nan dai. Saboda haka don Allah mu sa hankali a cikin kanmu. Musulmi bai ɗaukan makami akan musulmi, babu shi. Kuma ga Malam Muhammad Shanono zai ƙara bayani. Wannan makaman da suke riƙe da shi, don Allah su ajiye, a zo a yi sulhu da su. Muna roƙonsu don Allah, bai halatta su ɗauki makami akan al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haramun. Kuma muna kiransu su yi tawakkali akan Allah, su zama kamar wa'annan fitiya, su roƙi Allah, Allah ya samu musu mafita, ya samu musu rahama, kuma ya gyara musu hanyar da za su fita daga wannan kunci. Insha Allah Allah zai ansa wannan tambaya in sun yi shi lillah. Kuma muna cikin watan azumi. To assalamu alaikum malam, masu hannu da shuni suna fakewa da hadisin nan na da ke cewa a hajji zuwa hajji da umra zuwa umra sukan kankare abin da ke tsakaninsu. Wannan alhajju ila alhajji wal umratu ila al umratu wal jum'atu ila al jum'ati kafaratu lima bainahuma wal jum'atu ila al jum'a. Amma muna cewa awlawiyat. Kaga bambancin hadisi da sunna kenan. Wannan hadisin wani na shi yasa Malik yake cewa makaruhi ne ma kai umra sau biyu a cikin shekara. Kai ta farko, wai za ka sake ta biyu, ta biyu ma makaruhi ce. Domin mai al'umratu ila al'umra, yani shekara shekara. Kamar kai sallan juma'a ne a nan Sultan Bello, sai kuma ka sheka kai sauri ka sake wata juma'a ta biyu nan, mecece? Ba son ta, wahala kai, ba son ta. Shine bambancin. Amma a sunnance muka gaya muku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haji nawa yayi? Ɗaya. Umra nawa yayi? Uku. Shine fa manzo. Amma kaifa wani yayi haji 20, wani 30. Amma duk da haka, sannan ga ƙofar gidansu ma kuma akwai wani abu, sai ka ga mutum mai arziki, titin gidansu ma yana jira gwamnati ta zo ta gyara. Maimakon ya gyara titin gidansu, ya yi borehole wanda kowa zai zo ya sha ruwa, ya gyara transformer, ba transformer kullum fashewa, ya gyara kowa ya samu. A'a, shi dai gidan shi kadai. Wannan Allah ya shirya da mu ƙara fahimta addini, Allah ya taimaka mana.
Amin. Kakka fara. Kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. وفي البخاري أن رجلا, goɗɗo neɗɗo, قال لعبد الله, o wi'i Abdullahi bin Zaid, ɓiɗɗo Zaid: أتستطيع, a ɗon waawa, أن تريني, kolla yam, كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ؟ A ɗon waawa kolla yam no lilaaɗo waarata nangarɗam? فقال عبد الله بن زيد, sey Abdullahi ɓiɗɗo Zaydi wi: نعم, ey, mi hollete. فدعا بماء, sey o noddi e waddana mo ndiyam. Sey e waddana mo ndiyam ɗam nangarɗam. فأفرغ على يديه, sey o mecci dow juuɗe makko. فغسل مرتين, o looti juuɗe makko nde ɗiɗi. ثم مضمض, o lulluti honduko makko. واستنثر, o nyesɓi ndiyam, o fiifi, ثلاثا, nde tati. ثم غسل وجهه, o nyeɗi ndiyam, o looti yeeso makko, ثلاثا, nde tati. ثم غسل وجهه, o looti yeeso makko, ثلاثا, nde tati. ثم غسل يديه, o wari o looti juuɗe makko, مرتين مرتين, nde ɗiɗi ɗiɗi. Ta looti nde ɗiɗi ɗum waɗi, ta looti nde tati ɗum waɗi, amma nde tati ɓuri mbarjaari. إلى المرفقين, yaago coɗɗillu makko. ثم مسح رأسه, o wari o moyti hoore makko, بيديه, e juuɗe makko ɗe fuu ɗiɗi, na e jungo wooto. فأقبل بهما, o waɗi yeeso, وأدبر, o waɗi ɓaawo. بدأ, o fuɗɗi, بمقدم رأسه, arande hoore makko. حتى ذهب بهما إلى قفاه, har o yehi kaɗɗungol makko. ثم ردهما, sey o wartiri ɗe, إلى المكان الذي بدأ, ɗon to o fuɗɗi, منه به, to o fuɗɗi lootuki, o moytuki, o wartiri juuɗe ɗen haɗɗon. ثم غسل رجليه, sey o wari o looti kosɗe makko. فقال, sey o wi: هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ. Non ngiimi lilaaɗo e waara nangarɗam. وفي هذا الحديث, nder nde hadisere warnde, جاء الوضوء, nangarɗam wari, بفرائضه وسننه مرتبة. E farillaaji majji e sunnaaji majji ɗum wardi e ɗum tokkindiri. To on nani Fulɓe wonɓe nder ladde ko Malam Dabta noddi on. To on ɗon ngiɗi ceniiɗo, to on ɗon ngiɗi lilaaɗo, ndootoɗon jamɗe mooɗon, ngaron nattoyon ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah laamiiɗo wi: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu." Ko to on kule ceniiɗo, ya onon Fulɓe wonɓe nder ladde, on tokke ceniiɗo, to ceniiɗo no yerskinay on to on tammataako. Goɗɗo dulli na'i mum, goɗɗo dulli baali muɗum, jooɗake wala ko ɗume. To huli ceniiɗo, ceniiɗo e ɗon sabbitina no riskinte to a tammataako. Ginno moodibbo meɗen e ɗon yiɗi on, Dabta e ɗon yiɗi on, e nodda on, ngaɗanon ceniiɗo, ngaɗanon lilaaɗo, gi yidde lilaaɗo, ngarton nder ummaatoore, en jooɗo, en moƴƴina, en sulhotira e mooɗon, onon ma ngarton nder ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jooɗaaki nder ladde, on ɗon mbara, on ɗon ngula, on ɗon ngujja, on ɗon jeena, ɗum yaarata on ko wooɗi. In ɗon in nattoya, in faɗɗana on hiite, in wara ɓiɓɓe mooɗon, in wara malle mooɗon, in wara rewɓe mooɗon, kanjum ɓurani on ko bo ngarton nder ummaatoore Annabi Muhammad, in jangina rewɓe mooɗon, in jangina ɓiɓɓe mooɗon, andon no ngaroton nangarɗam, kanjum ɓurani on. To moodibbo e ɗon nodda on ga Allah, alon ɗe kuuje ɗe ngatton, ceniiɗo yiɗaa ɗe, lilaaɗo yiɗaa ɗe, fu ummaatoore Muhammad wonde nde yiɗaa ɗe. Ginno e miɗon nodda on, ngarton nder ummaatoore, ɗalon ɗe jamɗe, ndeson ɗe, e lilal yaago to mooɗon daga moodibbo meɗen, Allah barkiɗina mo, Dabta Ahmed Gumi, ɗon nodda on, wala goɗɗo moodibbo giɗɗo Fulɓe iri makko. To moytanon mo gonɗi, ngaron tokkon haala ka o wi'i. Allah waɗa ngarton dow laawol bongol. Allah yaara en jaango. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum assalam wa rahmatullah.
Amin, moodibbo, Allah jaabo.
Sauri, sauri. Minti guda ya rage.
To minti ɗaya, akramakallah, ga masu sadaka.
Wanda ce ga naira 1,400 ta ba da sadaka a sa asusun marayu, kuma tana so a ma iyayenta addu'a, kuma iyayenta Allah musu albarka.
Allah ya saka musu.
Allah shi gafarta ma iyayenta.
Allah ya gafarta musu gaba.
Amin. Hajiya Rabi Muhammad ta ba da turmin atamfa, ta ce tana roƙon Allah amma ya iyayenta addu'a, iyalinta addu'a, Allah ya musu albarka, sannan kuma ya ji kan iyayenta.
Allah ya musu albarka kuma ya gafarta ma iyayenmu gaba.
Sannan akwai Hajiya matan Alhaji Ali Sarkin Mota marigayi, Allah ya ji kanshi, ta kawo turmin atamfa, ta ce gashi a sa a roƙa mata Allah, mijinta Allah ya mishi gafara.
To Allah ya mishi rahama.
Amin, amin. Allah salatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
اللهم اغفر لموتانا وشفي مرضانا وتول أمرنا وقض حاجاتنا.
آمين.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.